Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗemuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in gana shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na a damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha, wai mi ke faruwa? Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai na.
To ai mu ce muke ba za ka dawo.
Ba kai waye zauna a can? Ai ba buƙatar zama ba.
To ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
San da zuwa.
Yawa.
Kai. Kaga ƙasa duk ta canza ɗan ƙanƙanin lokaci.
Kai dai bari abokina.
To Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
Ga amarya sai ku gaisa.
Amarsita. Zinatu.
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Matarka fa kace?
Matata ce.
Yaya an auri mace a daren tarewa ta kace matarka ce?
Ina matar da na aura daga tafiya na da ban ganta wato wannan ita ce. Ashe Zinatu nan gidan kika zo?
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin.
Wato Zinatu, wannan satin zan
Wannan zamani a
Kaɗan kake ganin su. Ni kuma ji nake kamar shekara 3 a ƙasa.
Zinatu, wato ji nake kamar zan ba.
Mafarki iri ɗaya kake yi da ni a sona. Wallahi ina da wannan tunanin.
Ka amma na ji daɗi sosai saboda wani lokaci kin gane tunanin da mafarki na zama iri ɗaya da naki.
Abin sona.
Gimbiya ta.
Ina so na ɗan zaga gari don na gaji da zaman gida.
A wani mai sauƙi ne, kin ga ki shirya an jima can sun fita.
Sannu da zuwa Aliyu. Wallahi ban taɓa tunanin za ka dawo ba.
Shi yasa kika sayar da soyayya ta?
A'a, ni ban isa in sai da soyayya. Ka san soyayyar ka ba za ta sai da ba.
Da gaske?
Ƙwarai ma kuwa.
In dai da gaske kike kina so na, to zan zo mu magana da iyayenki dan ɗaura mu.
Haka da gaggawa, Aliyu?
Ai ba gaggawa ga masoyi, kuma babu jinkiri ga masoyi.
Ka ji masu iya magana.
To yanzu dai ya ake ciki? Inda na ce, ni fa inda yadda na ce magana za mu da iyayenki cikin sati 2 a yi bikin nan.
Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta
Haba Zinatu, wanne na ɗaga baki kuma?
Wata 'yar matsala ce.
Matsala kuɗi ko me?
Daga dangina ne. Wata 6 kawai suka ce a ƙara, kamar yau ne fa.
Ba kamar yau ba ne wata 6 ba, ba kwana 6 ba ne fa. Kin ga gaya mun gaskiya da matsalar kuɗi ce sai da zan.
Haba Mudassir, iyayena yanzu ba za su nemi abu a yi shi ba. Ka yi haƙuri mana.
Haka ne, amma wajen sau biyu fa ake ɗaga wannan.
Wannan karin ba za a ƙara ba, ni na faɗa.
A lokacin ne muka tsaida magana aure, kuma ta ce na turo magabata na, na turo su. Kuma hakan aka tsayar da ranar aurenmu ne da ita.
Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce.
Subhanallah. Subhanallah. Haba. Kina cikin hankalin ke faɗan irin wannan maganganun? To gaskiya da sake.
Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Akan me zan ce amin? Akan me?
Akan abin da na faɗa a kanka, akan mata.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Kuma ke sanin kanki ne, kin san haka ba zai yiwu ba. Kada fa ki manta. Ƙannena mata ne. Yayyena mata ne. Iyayena mata ne.
Ba zai yi a daren tarewa ta in fuski irin wannan ikirarin kuma a ce na kwanta da shi. Saboda ka kira wanda za ka kira a cikin ma'aikatan 'yan sanda. Ko mu je ka kira waɗanda za ka kira wanda ka sani ma'aikatan 'yan sanda. Ko mu je ko kuma ɗan sanda ya zo mana nan ko a turo mana wani mana alƙalanci. Gaskiya.
Amma dabara ce, ba zan rasa wanda zan kira ba.
Wallahi Umar, gunka da duk wani matsala ta faru, duk na bi hanyar da zan bi na toshe ta. Na bi na toshe. Duk kuɗin da ya kashe mata wancan saurayin sai da na biya su kaf duka. Kuma sai da ya gaya min, amma fa ban gaskata ta. Sai da a yanzu a gabana take ikirarin wai cewa na sake ta, alhalin kuma ban sake ta.
Ka sake ni mana.
A yaushe ne na sake ki?
Kaga, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Mun rasa gane me ke faruwa ne. Kai kana ikirari, ita tana ikirari, mun rasa gane mai gaskiya tunda abin ya haɗa da dare. Dan Allah mu yi haƙuri zuwa gobe da safe sai mu shigar da hukuma ciki. Duk mai gaskiya sai a gano waye.
Abdul, ba za mu bar abin nan har sai gobe ba. Yanzu ya kamata mu ɗau mataki a kai. Saboda lalle lalle hukuma ta ce tsakani ko yanzu ko kuma zuwa da safe. Ko mu je inda hukuma take ko kuma hukumar ta zo inda muke. Saboda wa kake da shi a cikin ma'aikatan 'yan sanda da zai iya zuwa dan Allah dan Annabi yanzu? In ma inda yake ne faɗa mana mu je a kashe wannan kisan.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, hakan za a yi. Ba za a rasa wanda za a nema ba.
Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya
Zinatu, muna da kes ɗinki a police station ɗinmu, kuma muna buƙatar ki gaya mana gaskiyar al'amari. Idan muka samu akasin hakan, za mu tura kes ɗin ne zuwa kotu.
Da ma ya fi sauƙi yallaɓai, gara ma ka tura mu.
Ina so na yi miki tambaya ɗaya zuwa biyu. Mijinki saki nawa ya miki?
Saki uku ya min, ranka ya daɗe.
Uku. A gaban waye sake ki?
Daga ni sai shi lokacin.
Ya ce min zai yi tafiya, zai kai wata 4. Ni kuma na ce ba zan iya jiransa ba. Maganar gaskiya.
Ok. Za mu iya ganin takardar da ya rubuta miki ya sake ki tana ina?
Ana yi miki magana, ina kika sa takardar?
A ɗan dakata. Kada ka sake magana. Zinatu, ina so ki sani ba na goyon bayan rashin gaskiya. Musamman miji ya zalunci matarsa. Wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare. Ina da ƙannai mata kuma ina da mata. Bugu da ƙari, wacce ta haife ni mace ce. Saboda haka ba zan taɓa bari a taɓa mutuncin mata ba. Amma duk da haka, ki sani cewa idan mace ta taɓa mutuncin mijinta, za mu sa ƙafar wando ɗaya da ita. Domin maza suna ƙoƙari. Namiji shine bango, ginshiƙi na gina rayuwar mace. Saboda haka, ba zan yadda mace ta zalunci mijinta ba. Ina buƙatar ki san wannan. Ki gaya mana gaskiya, kar ki wasa da hankalin hukuma.
Ranka ya daɗe, ba zan iya tuna inda takardar nan take ba. Ina zuwa gida na yarda ta.
Azinatu, ki sani tun bayan ɓatarki ko kuma dawowar mijinki, sun zo station ɗinmu sun kawo mana report. Saboda haka nake mai baki shawara, ki gaya mana gaskiyar al'amarin. Idan kuma ba haka ba, za mu miƙa kes ɗin zuwa kotu. Idan muka je muka miƙa ki kotu, to za ki ɗanɗana kuɗarki. Domin za ki girbi abin da kika shuka, kuma ki sani da ni za ki shari'a ba da mijinki ba.
Shi ne ci aiki ba su amsar me aka tambaye ki.
Don Allah kar ka sake ni.
Naji, ki faɗi gaskiya mana.
Maganar gaskiya bai sake ni ba.
Yanzu saboda Allah, Zinatu, da igiyar aurenki akan wani kika bari na aure ki?
Sharrin sheɗan.
Ke ce sheɗanyar.
Ranka ya daɗe. Wannan kamata ya a tura ta kotu.
La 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 la.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗana 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya. An yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗan Dumba Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun san da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Mujarrabi.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Kowa gudu na yake. Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Abubakar Sadiq. Ina son ka. Ina ƙaunar ka kuma wallahi auren ka zan yi.
Ni?
Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku?
Ba wai na ce a'a ba ne, a wajen zaka nuna mata kai ma kana da gata.
To yanzu Alhaji saboda ni na haife shi kawai kuma ina ganin gaskiya sai in kauce mata, ai bai dace ba ko?
Ke karamar yar tasha baki isa ba, baki isa da shi ba kenan shi sa kika zo kika same ni.
Ni fa wallahi shi yasa bana son harka da garorin mutane irin.
Al Kausar Movies is now bounced back again with a new saga.
Ai gaida manya samun lada ne. Kuma shi kanin mai gidan nan ne.
Za ga saurayi da budurwa shekara 10 ko 7 ko 6 ko 5 ko 4 ko 3 za a ware ana soyayya kamar a cikin juna, amma da an yi auren za gaba inda auren yake.
So na nake so ka cire a cikin zuciya.
Nafisa, kin san me kike faɗa kuwa?
Eh na sani.
Ganin ki ne kin birge ni sa ni biyo ki domin isar da sakona a gare ki.
Kaga malam ba fa da kai nake ba, ka rufe mutane baki.
A reason to fight is a reason to release under the duration of the circumstance of disturbing. Fight someone you love for, fight someone who betrayed you, fight someone who tried to take you down, but that circumstance is to chill and yield up. Dalilina.
Wannan yaron akwai fa alama fa ƙwaya fa yake ya fa abokan banza fa suna koya mai shaye-shaye nan na ƙwayoyi fa.
Kwaya fa kace.
Kwaya fa.
Kai ga mai zuciya ko ka biyo dokin zuciya za ka aikata ba daidai ba.
Zuciya da kake gani tsoka ne zalla a cikin ta bata da kashi.
A hankali na garas nake.
Me yasa kake irin wannan rashin kunya? Dalla tashi ka ba
Have you ever had someone walk through your door unannounced? It can feel incisive, breach trust, or even rob your peace. Dalilina.
Ba wanda ya isa ya taɓa min wannan zuƙeƙiyar ƙanwar mai hanci kamar ashwariya. Karishima ma da ta ganki fita ta da gudu.
Dalilina.
Kin fa ɓata mata rai.
To je ka lallashe ta, in ta yi bacci sai ka zo sai mu ci gaba da magana Alhaji.
Ni duk wani abu mai nauyi a rayuwar duniya na ɗauka, ban taɓa jin mai nauyin mugun makoci ba.
Producer by Ibrahim Abuja, story, screenplay and directed by Abdul Kangiwa. Dalilina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Featuring Ibrahim Bala, Tahir Fagge, Asma'u Sani, Baba Duduwa, Abdul Kangiwa, Ibrahim Abuja, Awal na Anti, Halifa Abdullahi, Hawau Abdullahi, AA Mazugal, Jidda Bauchi, and Basira Niger. Dalilina.
La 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 la.
Domin ta girba abin da ta shuka.
Gaskiya ne wannan.
Saboda idan ka duba, ta ba mu wahala a kes ɗin nan.
Of course.
Ranka daɗe. Gata.
Ni yanzu kes a kaina ya ƙare, ba matata bace, ga mijinta nan. Saboda ka duk hukuncin da hukuma ya kamata ya mata ya mata. Ku ɗauke ta ku tafi da ita. Tashi ki bar gurin nan. Ki tashi ki bar gidan nan. Kuma dan Allah ranka ya kada a kira ni a cikin kes ɗin nan. Hatta mahaifiyata dan Allah kada a kira ta ta matar hankali. Na ce ki tashi.
Tashi mu tafi.
Ba ki tashi ba?
Mata dozin. Mata dozin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abokina, ni fa ban gane ba, me ke faruwa ne?
Kamar ya fa?
Na lura kai da Mudassir duk ciwo ɗaya ke damu. Ciwon mace. Yanzu muka rabu da shi yana cikin wani yanayi. Yanzu kuma na zo na same ka a kai ma yanzu kana cikin yanayi. Kuma na san dai ba zai huce Farida ba. To ka cire ta a zuciyarka mana.
Abokina kenan. Farida bata ƙi ni ba.
Ya zaka ce tana ƙaunar ka bayan ta hana ka tura magabatanka gidansu?
Farida tana sona kuma har yau har gobe, saboda kaga bata ƙi ni ba.
To in ko haka ne, me ya hana ka aure ta?
Abokina kenan. An zo gun zaka ji dalilin abin da ya sa. Baki ce komai ba.
Ban da wani zaɓin da ya wuce naka.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Za su iya zuwa kenan?
Eh, ya kamata mu je mu gani saboda zamani ne ya zo da shi.
Hakan ma yana da kyau. Babu damuwa. Na san ko da a wajen gwajin alkhairi za mu tafi. Rufa kanmu asiri za mu yi. Domin wannan sakamakon da ya fito daga asibiti. Kada kowa ya ji wannan magana na cewa sakamakonmu ya zo iri ɗaya. To ina mai tabbatar miki da cewa babu aure a tsakaninmu.
Yazid.
Na'am, Farida.
Kana so na, ina son ka.
Ƙwarai da gaske.
Kar mu yi wa iyayenmu ƙarya. Ko me za mu yi, mu faɗi gaskiya. Ƙarya ba za ta kai mu ba.
Farida. Ki san cewa wannan faɗar wannan maganar zai zamto hani ga aure a tsakaninmu ne da ke?
Yazid, idan muka yi aure, dole za ka so mu haihu. Ko da kai baka so haka ba, dole iyayenka za su so haka. Ko kana so mu yi aure, kullum muna cikin matsala ko muna neman yawon magani asibitoci?
Farida, ni fa ban yarda da wannan gwaje-gwajen ba. Kawai ƙarya ce.
Me yasa za ka ƙaryata?
Kada ki manta cewa iyayenmu sun yi aure ba da wani gwaje-gwaje ba. Sun yi aure sun haife mu, ga mu kuma a cikin ƙoshin lafiya. To saboda haka yaushe za mu yarda da wani gwaje-gwaje da za a fito mana da shi?
Amma da me yasa baka faɗi hakan ba kafin mu yi gwajin?
Yanzu kina so mu rabu ne? Farida, dan Allah, kar ki faɗa, ki ɓoye wannan sakamakon.
Gaskiya ba zan iya yi wa iyayena ƙarya ba. Kuma duk hukuncin da suka yanke shi zan bi, ko da sun amince na aure ka a haka.
To shikenan. Ke ce fitilana, ke ce idona. Ina sauraron duk wani sakamako daga gare ki. Daga nan har koyaushe.
Ke Farida, ki sanar masa cewa ya yi haƙuri, babu wannan aure.
To zan sanar masa.
Yau. Gaskiya ne. Ko kuwa?
To, wai mama, tunda ya riga ya san da wannan gwajin da aka riga aka faɗa masa cewa akwai matsala, ya haƙura mana.
To ai ka san wasu mutanen ba su da fahimta. Wasu mutanen kwata-kwata ba su san doka ba. Mu kuma wannan zamani shi ya zo mana da abubuwa kala-kala. Shi yasa kawai abin da yake mafi a'ala mutum ya bi doka ya zauna lafiya.
So, ni abin da ma nake tunani mama, yanzu idan aka ce mutum yarsa ce aka samu matsalar wannan gwajin, mutum zai daidai aurar da yarsa ga mai wannan gwajin da aka ce ba daidai ba ne?
To, ka gani?
To, a haƙura mana tunda Allah ya sa ga abin da aka gani.
Kawai dai Allah ya sa haka shi ne mafi alheri.
Amin, amin.
Allah ya zaɓa miki ke ma nagari, shi ma Allah ya haɗa shi da mata ta gari.
Amin.
Shi ne kawai.
Haba Farida, ke ma kin san ba zan iya haƙura da ke ba. Kuma na san ke ma ba za ki iya haƙura da ni ba.
Sai dai fa mu haƙura da juna, akwai matsala.
Me yadda za mu auri junanmu a haka?
Me kake so yanzu a yi? Mu kasance kullum neman yawon magani kamar wasu makafi?
Makafi ne mana akan san da muke wa junanmu.
A'a yanzu, kar mu yi wa kanmu butulci. Ya Allah zai buɗe wa idanunmu mu kira kanmu makafi?
Don Allah Farida, kada ki sa kanki a cikin sahun masoyan da suke yaudarar junansu.
Allah ya sanar da mu kuskure in dai muka aikata muka auri junanmu. Sanin halin da za mu kintsa kanmu ciki, ai kuskure ne kuma mu auri junanmu.
Kada ki zama butulu a cikin masu ikirarin soyayyar gaskiya.
Idan muka yarda muka auri junanmu a haka, shine muka cika butulu a kansu. Sannan mun jefa 'ya'yanmu a cikin wahala. Mu kanmu mun siya wa kanmu wahala. Domin kullum hankalinmu na kan hanyar neman magani.
A'a Farida. Yanzu me kike tunani kenan?
Mu yi haƙuri. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Ai ke ce alkhairin.
Haka ne, amma ba a matsayin mata ba. Ni na yarda da sakamakon da likita ya bayar. Kawai mu haƙura da junanmu, wannan shine so na gaskiya.
Ba zai yi ba Farida. Dole mu yi aure.
Dole Yazid. Shikenan, ni kaga tafiyata.
Rama cuta ga macuci ka saka ya yi ƙaura, zakara inda yake za ka ji sai ya yi cara. Akuya ce da kafa ta tafi korar kura, wanda duka an ka taɓa shi ne ke kai ƙara. Safe sanyin da take aka tafi kamun fara, mage duk inda take ta tafi neman ɓera. Wani neman ka yake ranka yake tunkara, tunda aure aka nufi dole aje kai gara. Shi asirin da aka yi wanda aka yi wa tura, wanda zai tonu ya tona shi idan ya yi ƙaura. A haka nan za a yi gamji ya fi jurar sara, shi munafunci dodo ya ba zai dawo ba. Tsoron da ake kunya ta sa naɗa tabarma, zancen da aka yi kan ijiya sanya jiki kyarma. Wa zai makale banda uban ɗa da uwar gulma, sai sun sahale ba su fahimto duka zance ba.
Ya kamata ka bi ka san iyayenta masu ƙarfi. Ya kamata ka dangana. Kullum ba abin da kake illa ka zauna Ka saka tunani daga wannan ka sa wannan ka cire wannan.
Ina nan kan buƙata sai na aure ta.
Sai ka auri wa?
Faridan.
Wai me ke damunka ne, Yazid?
So da ƙaunarta.
Yazid, ya kamata ka rabu da yarinyar nan. Domin ka san iyayenta masu ƙarfi ne, in ka matsa za su iya ɗaukar mataki kowane iri ne a kanka.
Ba za su iya ba, tsawon lokaci na ɗauka ina kiranta a waya, ba su taɓa tsammanin ni ne ba.
Na tura mata saƙonni kala-kala. Su da dama suna kawo mutane a zaton su ni ne.
Na tura mata saƙonni kala-kala, so da dama suna kama mutane a zatanta ni ne. So da dama suna kama mutane a zatanta su ne. Don haka ina nan zan cimma wani burina a kanta.
Kai, kidnapping za ka yi?
Zan ɗauke ta ne domin in buƙaci kuɗi masu yawa in yi ficewa ta in bar ƙasar wanda za su ishe ni in ja jari.
Kai, kidnapping za ka yi? Baka san yadda ake kashe 'yan kidnapping yanzu ba?
Na san ka sani, amma tun da kake ka taɓa riƙe miliyan 10?
Miliyan 10? Ai ko miliyan 1 ban taɓa riƙewa ba.
Idan ka tallafa muka yi wannan harkar, za ka cimma burinka, ka auri duk wanda kake so, ka kuma tsira da talaucin da kake fama da shi. Na tabbata idan ka samu wannan miliyan 10 za ka biya buƙatunka, za kuma ka tsira da talauci.
A wallahi na tsira.
Kamal, ka bi ni mu yi harkar nan, kai ma ka tsira da miliyan 10, ni na tsira da 15. 30 zan nema, daga baya a rage musu miliyan 5.
Ni fa gaskiya ina tsoro.
Matsoraci baya zama gwani ko a ina ne. So ɗaya fa kawai za mu yi, ba wai mun dinga yi ba kenan.
To, na yadda zan yi, amma me ka tsara?
Kai, na shirya tsaf, ba za a taɓa gane mu ba. In kuma baka so, akwai waɗanda za mu yi da su.
Gaskiya ne.
Ɗan Ladi, ka ga dai halin da na tsinci kaina yanzu. Kai haƙuri da abin da ya faru, ɗan Ladi. Manufata ba wai ta bana ƙaunar ka bace ko bana ƙaunar ka zauna da yarinyar nan. Na yi abu da kyakkyawar manufa, ka ga abu yana nema ya zame min wani irin can ka caka ne. Ka ga dai yanzu ga ta an kaɗo ta. Ni na tafi na zan yi nawa tashin hankalin. Ni gashi an tasan mana hankalin, an murguɗe min 'yar ƙafa ta zaga gari. Ka ga wannan aure dama an yi shi ne, ɗan Ladi, da niyyar yarinyar nan ta je ta roro abin da ta roro. Ta dawo ta gina muku muhalli. Ka aure ta ku shiga ku zauna. Na san duk wahalar da kai da mu a bayan nan don ita kai, kuma na san kana ƙaunar ta har gobe. Kuma yarinyar nan ita ma tana ƙaunar ka.
To bawa, yanzu wallahi da kika kira ni ma, wallahi da ba zan zo ba, saboda kin san irin ƙaunar da nake wa yarinyar nan. Ina son ta, tana so na. Kuma rana tsaka aka zo aka abun nan, kuma yanzu kin ce a kira ni.
Har yanzu fa yarinya bata ce ba ta son ka ba. Kuma ni ma da na haife ta ba ce ba ta son ka ba. Ai ba me ya kai ɗan Ladi, wanda ya taimake ka lokacin da kake da buƙatar taimako ai shine mutum. Ɗan Ladi, taimako ɗaya yanzu nake so ka yi min.
Wurin boka, baba?
Wurin boka za ka je. Kai masa bayanin duk abin da ya faru game da yarinyar nan. Ka ce masa na ce dan Allah dan Annabi ya yi abu na gaggawa mai zafi. Yarinyar nan ta koma gidan mijinta.
To kuma baba, kin ce ta koma gidan mijinta, kuma kin ce zan aure ta. Wannan wace zan ɗauka? Za ta koma gidan mijinta ne ko kuma auren nata zan yi?
Haba ɗan Ladi. A haka ina ganin ka wayayye, kanka a buɗe yake, amma an kai wani abin sai in ga gaba ɗaya kan naka a kulle yake ashe. Ka kula da bayani na. Na ce maka na ya mata auren nan ne saboda ba zai yi rayuwa kai jigumni tagumi ba. Ka gane ko? Idan ta koma gidan mijin nan ai ba zama za ta yi ba, ɗan Ladi. Haba ɗan Ladi. Ina ganin kanka a buɗe yake. Wani sa'in idan ka kwaɓa min wani abin sai in ga ashe gaba ɗaya kanka a kulle yake, ɗan Ladi. Baka gane lissafi na ba? Idan yarinyar nan ta koma gidan mijin nan ai ba zama za ta yi ba. Saki fa ɗaya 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 uku ne fa a tare da a tsakaninsa da ita. Saki uku rigis. To a matsayin mu wanda muka ce ashhadu an la ilaha illallah, Ai kai ma ka san aure ya haramta sai ta aura gaba. Komawar da za ta yi manufa ta je ta roro. Idan ta je ta roro ɗan abubuwan da suka samu, sai ta zo ta gina muku gidan da za ku zauna. Ni ma a zo a baje wannan a sake min sabon zubi ko kuwa? Ba fa za ka san jaraba a rayuwa ba sai ka tafi yawon haya. Allah idan ya tashi maka horo kawai baka a gidan haya. Allah ka mana tsari da talauci. Shi isa nake so ta je ta ɗan hasko ta fito da mu ma mu ga haske. Koko?
Baba, kin san fa arziki fa shi nufin Allah ne.
Bahaushe ya ce wai arziki kashi a ƙafa ake takawa. Ni yanzu gashi an murƙuɗen 'yar ƙafa da zan je in tako, sai dai ku ne ƙafafun na yanzu. Allah ka taimaka.
To mu baba ba sai ki yi min addu'a ni ma in je in tako ba.
A'a. To ai tako taka ita ce ta je ta rarro ɗin. In kai ma ka dangwala a jiki. Shine ai kai ma ka tako naka arzikin ɗan Ladi. Ai fa rayuwa kai fa babu ni babu fa babu tayuwa a rayuwa. Dole sai an samu ɗaya ya tallafi ɗaya. Yaro ba ya ɗaukar yaro.
To yanzu me kike so a yi?
Dan Allah ka tashi ka je ka ce da boka dan Allah aiki mai zafi zai yi. Wanda a satin nan ni dai ta tafi. Ka taimaka don girman Allah ɗan Ladi kaji kai ma za ka ga haske. Tashi ka je da Allah.
To shikenan. Ni in dai zan aure ta ai komai zan iya yi. In dai idan zan aure ta ai komai ina son ta wallahi.
Kar ka damu. Ka gaya masa. Alhamdulillah.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗan Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun san ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake, mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya, ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai. Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Abubakar Sadiq. Ina son ka. Ina ƙaunar ka, kuma wallahi auren ka zan yi.
Ni?
Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku?
Ba wai na ce a'a ba ne, a wajen zaka nuna mata kai ma kana da gata.
To yanzu Alhaji, saboda ni na haife shi kawai kuma ina ganin gaskiya sai in kauce mata, ai bai dace ba ko?
Ke ƙaramar yar tasha, baki isa ba. Baki isa da shi ba kenan, shi sa kika zo kika same ni.
Ni fa wallahi shi yasa ba na son harka da karorin mutane irin.
Al Kausar Movies is now bounce back again with a new saga.
Ai gaida manya samun lada ne. Kuma shi kanin mai gidan nan ne.
Za ga saurayi da budurwa shekara 10 ko 7 ko 6 ko 5 ko 4 ko 3 za a ware ana soyayya kamar a cikin juna, amma da an yi auren za gaba inda auren yake.
So na nake so ka cire a cikin zuciya.
Nafisa, kin san me kike faɗa kuwa?
Eh, na sani.
Ganin ki ne kin birge ni sa ni biyo ki domin isar da sakona a gare ki.
Kaga malam, ba fa da kai nake ba, ka rufe mutane baki.
A reason to fight is a reason to release under the duration of the circumstance of disturbing. Fight to someone you love for, fight someone who betrayed you, fight someone who tried to take you down, but that circumstance is to chill and yield up. Dalilina.
Wannan yaron akwai fa alama fa ƙwaya fa yake ya fa abokan banza fa suna koya mai shaye-shaye nan na ƙwayoyi fa.
Ƙwaya fa kace.
Ƙwaya fa.
Kai ga mai zuciya ko ka biyo dokin zuciya za ka aikata ba daidai ba.
Zuciya da kake gani tsoka ne zalla a cikin ta, bata da kashi.
A hankali na garas nike.
Me yasa kake irin wannan rashin kunya? Dala ta shi ka ba
Have you ever had someone walk through your door unannounced? It can feel incisive, breach trust, or even rob your peace. Dalilina.
Ba wanda ya isa ya taɓa min wannan zuƙeƙiyar ƙanwar mai hanci kamar ashwariya. Karishima ma da ta ganki fita ta da gudu.
Dalilina.
Kin fa ɓata mata rai.
To je ka lallashe ta, in ta yi bacci sai ka zo sai mu ci gaba da magana, Alhaji.
Ni duk wani abu mai nauyi a rayuwar duniya na ɗauka, ban taɓa jin mai nauyin mugun makoci ba.
Producer by Ibrahim Abuja, story, screenplay and directed by Abdul Kangiwa. Dalilina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Featuring Ibrahim Bala, Tahir Fagge, Asma'u Sani, Baba Duduwa, Abdul Kangiwa, Ibrahim Abuja, Awal na Anti, Halifa Abdullahi, Hawau Abdullahi, AA Mazugal, Jidda Bauchi, and Basira Niger. Dalilina.